أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwan mu wannan dare, wanda yake daren Asabar, yinin Juma'a, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 29 ga watan uku, shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, don ci gaba da wannan majalisi, majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda a yau za mu tashi akan majalisi na 63 a jerin majalis da suka gabata, kuma muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani, wanda muna cikin bayanin ayoyi, wato aya ta 40 zuwa 43, wanda Allah ta'ala yake mana bayanin hali da kuma abin da ya faɗa wa Banu Isra'il, ‘ya'yan Adam, wanda ya musu baiwa ta musamman da ɗaukaka ta musamman, amma suka zamana butulu, wanda ba a samu masu taurin kai da saɓon Allah da fito na fito da Allah ba irinsu, wanda kuma irin waɗannan bayanai da Allah ta'ala yake mana da tarihi saboda mu ɗauki izina, abin da yake daidai mu yi koyi da shi, abin da yake kuskure kuma mu nesace shi, saboda kada irin abin da ya same waɗannan al'ummomi ya same mu. Allah ya tsare mu. Saboda haka, kamar yadda muka saba, za mu sake jin karatun waɗannan ayoyi daga bakin alaramma, daga nan kuma mu ƙarasa abin da ya sawwaka na fashin baki akan waɗannan ayoyi. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To Allah ta'ala, kamar yadda bayani ya gabata a ɓangare daga cikin waɗannan ayoyin da muka ji karatunsu, Allah ya kira ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, ya faɗa musu su tuna da ni'imomin da ya musu, wanda la shakka waɗannan ni'imomi mun yi ishara zuwa gare su, kuma za su zo mana a cikin wannan sura da ma sauran surorin Alƙur'ani. Kuma su cika alkawarin da suka yi wa Allah, Allah zai cika abin da ya musu alkawari na sakamako akan cika alkawarin da suka ɗaukan masa. Kuma mun faɗi daga cikin alkawura da yarjejeniyoyi Da wannan ya shafi Banu Isra'ila da sauran al'umma. Akwai alkawari tsakanin bayi da Allah, sa'annan akwai alkawura da suke gudana tsakanin bayi, wanda mun yi ishara zuwa ga waɗannan nau'uka na alkawarorin da suke gudana da yarjejeniyoyin da ake yi a tsakani. Kuma Allah ya cika ayar da cewa gare shi kaɗai ya kamata a ji tsoronsa. Kuma ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Ya ce wasu Banu Isra'ila ahlul kitab su yi imani da abin da Allah ya saukar wadda yake gaskata abin da ke tare da su na Attaura ko Injila. Alƙur'ani yakan gaskata abin da yake ciki na gaskiya, kuma Alƙur'ani shi ya lamunce wato abin da yake cikin Attaura na gaskiya. Duk yadda suka canza, suka ɓata, suka gurɓata waɗannan littattafan, to Alƙur'ani abin da yake cikinsu na gaskiya ya tabbatar da shi. Shine wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih. Wato kada ku kasance ɓangare na farko da za su kafirce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da Alƙur'ani. Ko sai ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku saya da ayoyina ko ku sayar da ayoyina da wani abu wanda yake ɗan kaɗan, ta inda ko ku canza abin a yadda yake, ba ku ba da shi ba, ba ku faɗe shi ba, saboda son wani abin duniya ya sa ku ɓoye gaskiya. Wanda mun kawo hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ilimi da mutane suke buƙata, ya san shi ya ɓoye, ko aka tambaye shi ya ɓoye, to za a yi masa linzami daga wutan jahannama, wadda wannan la shakka babban azaba ne. Wanda kuma ya zo hadisin Abi Huraira, wanda aka yi masa fatawa ya ba da fatawan saɓanin abin da ya sani na gaskiya, to laifin wanda aka yi wa fatawa yana kan wanda ya masa fatawa ɗin, saboda ya ha'ince shi. Wanda kuma ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Mas'ud, lokacin da aka yi tambaya wa wani game da dukhan, ya ba da amsa saɓanin abin da annaban Allah ya yi bayani a kai. Lokacin ɗaliban Abdullah bin Mas'ud sun ji wannan fatawan, su Wa'il, Abu Wa'il Shaqiq bin Salama, irin su Alqama bin Qais, hankalinsu ya tashi suka ji wannan mai fatawa ya ba da fatawa saɓanin abin da suka sani daga malaminsu masanin Alƙur'ani, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Ummi Abd, wadda yake daga cikin ayyukansa kulawa da takalmin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da fulon annabin Allah. Kuma yake cewa tun da ya musulunta annabin Allah bai taɓa ganinsa ba face ya yi murmushi. Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata Musnad Imam Ahmad cewa da aka ga kafofuwansa tsirara ne, ake masa dariya, ce waɗannan kafofuwa sun fi dusin Uhudu nauyi ranar tashin alkiyama. Ba ka cika ƙoshi ne zai sa ka yi nauyi a mizanin alkiyama ba, ayyukanka su ne nauyinka. Saboda haka da suka je suka gaya masa, yana kishingiɗe ya tashi a firgice, yake cewa me ya samu mutane suke fatawa, suke ba da ilimi akan abin da ba su sani ba? Idan baka sani ba, ka ce baka sani ba, saboda ka ce baka sani ba rabin ilimi ne, shi ma ilimi ne. Saboda haka ko ya zama na kana da jara'a, kai duk abin da aka tambaye ka za ka ba da amsa akai, ko ka sani ko baka sani ba, ko kuma ka zamana kana ɓoye abin da ka sanin. Duk wannan Wato in ma ya zamana wato neman suna ko kuma gudun kunya ko kuma don daɗaɗa wa mutane, wanda wannan shine abin da Allah ya ba mu labari cikin Suratul A'raf, ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ka ba su labarin wadda muka ba shi ilimin ayoyinmu, ya laƙance su, ya san ilimi, ya yi zurfi a ciki, fansalakha minha, amma duniya ta sha shi ya zame daga abin da ya sani. Fansalakha minha, da ya kauce ya sauka a shoulder, sai me ya zamana shine jagora, shaidan mabinsa yake yi, ba wai ya bi shaidan ba. Fa atba'ahu shaytanu, shine jagoran shaidan. Saboda ba abin da ya kai ko ka ɓoye ilimi ko ka faɗi abin da baka sani ba game da Allah. Waman azlamu ko faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayati. Ba wanda yake sama a wajen zalunci sama da mutumin da ya yi ƙarya wa Allah ko ya ɓoye gaskiya. Iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayati, ko ya ƙaryata wato ayoyin Allah, wanda yana cikin abin da Allah ya haramta. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗa game da Allah abin da ba ku sani ba. To a nan wala tashtaru, wannan yakan faru ne saboda wani abin duniya, wanda ya tabbata a Sunan Tirmidhi, hadisin Ka'ab bin Ujra, Allah ya ƙara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ina roƙon Allah ya tsare ka wani zamanin da zai zo na waɗansu shugabanni wanda ya shiga gurinsu ya gaskata su akan ƙarya da suke yi, ya taimake su akan zaluncin da suke yi, to baya tare da ni, bana tare da shi, kuma ba zai gangaro ya sha daga tafki na ba ranar tashin alkiyama. Sai ya ce, amma wanda, wato wancan da ya shiga gurinsu kenan, wanda ya shiga wurin irin waɗannan shugabanni ko bai shiga ba, sa'an nan bai gaskata su akan ƙarya da suke yi ba, bai taimake su akan zalunci da suke yi ba, to wannan yana tare da ni, ina tare da shi, zai gangaro ya sha daga tafkina. To sai annabin Allah a ƙarshen hadisin ya yi ishara zuwa ga abin da zai sa mai gaskata su akan ƙarya ko ya tambaye su akan zalunci abin duniya ne. Shi yasa annabin Allah ya ce, ya Ka'abu, duk jikin da ya ginu da haramun, to wuta ya fi cancanta da wannan jikin. Kaman annabin Allah yake cewa dalilin da zai sa mai shiga waɗannan wurin waɗannan shugabanni ya gaskata su akan abin da suke na ƙarya, ya gaskata su akan zalunci, abin duniyansa yake kallo. Wallahi malanta jarrabawa ce, musamman a wannan zamani. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu. Saboda haka Banu Isra'il da ma malamai gaba ɗaya wannan gargaɗin, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Duk abin da za a baka fa ka ɓoye gaskiya, wallahi thumma tallahi kaskantaccen abu ne, ɗan kaɗan ne a gurin Allah. Kuma ka duba ka gani irin wannan mutumin ƙarshensa wallahi wulakanci da kaskanci yake ƙarewa da shi. Saboda haka wannan gargaɗi ne. Yasa Allah ya faɗi sifan Banu Isra'il, fa wallazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Bone azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai su ce wannan daga Allah ne. Wanda irin wannan yana nan ya wanzu, ya yaɗu, yana yawa a cikin al'umma. Akwai wadda ta turo mani wani audio tana tambaya Cewa ta shiga wani yanayi da mijinta na jarrabawar rayuwa, sun rasa yadda za su yi. Wata wadda suke gida ɗaya makwabta take ba ta shawara, shin ba zan kai ki wajen da za a maki istikhara akan wannan halin da kike ciki ba? Sai ta kai ta gurin malami, tunda mu malam malam ko? Suka je, da suka shiga sai ta ce ta gan shi da wani kasa a zube a wani faranti. Zai mata istikhara. Ta ce abin mamaki, sai ya dinga faɗa mata abin da bata taɓa faɗa wa kowa ba. Har irin halin tana da ciki, tana yawan shan ruwan sanyi, bata taɓa labarta wa abokiyarta ba. Sai bokan yana ce mata ki rage shan ruwan sanyi. Kaga ita gama da shi, ya gama da ita. Abinda bata taɓa faɗa wa kowa ba, ta ji yana faɗa mata, mijinki ba kaza ba ne, ba kina kaza ba. Wallahi thumma tallahi ƙarya ne, bai san gaibu ba. Na sha faɗa mana a nan, kowa yana da aljani tare da shi, kuma aljani za su yi hidima wa kowa in ka kafirce wa Allah. Yau kana yin wani abu na kafirci, aljani zai faɗa maka. In kuɗi kake son ya kwaso maka a banki, zai kwaso ya kawo maka, za ka yi kuɗi. In kwarjini kake so, za ka yi kwarjini na ƙarya. Saboda haka matan nan sai abin ya bata mamaki, ita mata wallahi ƙarya ne. Aljanin da kike tare da shi, shi aljaninsa tunda yanzu hidima yake, lokacin da kika zo aljaninsa yake tambayan aljaninki, yake bashi labari, shi kuma aljanin yake gaya masa. Saboda haka ka ci kaza a gidanka, aljaninka zai faɗa. Baka tare da aljanin, duk inda ka shiga aljaninka yana tare da kai, ya san matsalarka. Annabin Allah, wannan hadisi ne tabbatacce, annabin Allah ce kowa yana tare da aljani, yana da ƙarini. Annabin Allah ya ce hatta shi, amma shi Allah ya taimake shi, ƙarininsa ya musulunta, baya umurtansa da wani abu na mummuna na sabon Allah. Amma kai ƙarininka, musamman aka yi rashin sa'a aka samu ƙarinin akwai saɓanin mace kake tare da ita, wallahi wata sai ta hana ka aure. In mace tana tare da namiji, zaka ga budurwa kullum tana cikin matsala, sai an yi dab ai aure abin ya watsi. Wallahi shi yake sawa yana cikin matsalolin. Saboda haka babu wanda ya san gaibu, wai istikhara yake mata, kuma ta je ta nemo zakara kaza, ta nemo kaza da kaza da kaza, ƙaryan banza, ƙaryan wofi, yaudara. Kuma ce istikharan da annabin Allah yake karantar da sahabbansa, yadda yake karantar da su sura cikin Alƙur'ani, wai annabin Allah bai isa ya musu istikhara ba? Me yasa ya karantar da su? Ba wanda ya taba shiga matsala ya ce annabin Allah kamar istikhara. So yaudara ne da cuwa-cuwa. Malamai su ji tsoron Allah. Fa wailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Dan me? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Suna yin haka ne don su sayi wani abu na duniya ɗan kaɗan ne abin. Wallahi duk malamin da bai martaba martaban da Allah ya masa na ilimin da Allah ya bashi ba, wallahi sai ya wulakanta. In yana ganin akwai wata baiwa a duniya da tafi baiwar da Allah ya masa, wallahi ya yi asara. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman, me suka ce Allah ya fifita su da shi? Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ce hakika mun ba wa Dawud da ɗansa Sulaimana ilimi na annabta. Suka ce Allah mun gode maka, hakika ka fifita mu akan bayinka muminai, wanda wannan abin ya fi duk wani abin duniyan da wani zai alfahari da shi. Shi yasa sarauniyar Saba da take da sarauta da mulki da dukiya na a zo a gani, take son ta gwada wa Sulaimana ta ja hankalinsa da dukiya. Lokacin da ta tura da kyauta na ƙasaita, ta tura wa Sulaiman don ta ja hankalinsa kada ya zo ya kai mata farmaki, ta ja hankalinsa. Lokacin da aka kawo kyautan, Qala atumidduna bi malin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Irji ilayhim. Abinda Allah ya bani yafi wannan abin duniyan da kuke son ku bani. Saboda haka wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Wallahi malamin ku ji tsoron Allah. Allah ya tsare mu. Ka ɓoye, ka je ka zubar da mutuncinka. Saboda haka su sayar da wannan abin da wani ɗan abin duniya wanda bai taka kara ya karya ba. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku saya ko ku sayar da ayoyina da wani abu kaɗan. Akan wannan malamai sun tattauna hatta karantarwa a biya mutum shi ya halatta ko bai halatta ba. Mai karantar da tahfizul Qur'an ya halatta ko shi ma dai ya sayar da ayoyin Allah an biya shi? To ina ga wanda zai je ya sauke Qur'ani da kuɗi? Ana yi ko ba a yi? Juzu'i naira kaza. Kasan wannan ya sauka a shoulder ai, ko ba haka ba? Ya sauka a shoulder wallahi, ya bar kan layi. Wannan ma wanda fa wanda an tattauna, akwai wanda suke gani akwai hadisai daga ciki, akwai hadisin Ubadah ibn Samit wanda Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa, wa in kana an tattauna akan isnadinsa. Akwai wani Mughira wanda an yi magana akan wato abin da ya shafi abin nan ɗinsa, mutuncinsa. To amma hadisin shine Ubadah ibn Samit ya karantar da ashabu suffa. Ashabu suffa talakawa ne wanda ba su da mafaka, ba su da gida, ba su da mace, ba su da wani mai musu hidima, ba su da abinci. Mutane ne da suka sadaukar da rayuwarsu don kare addinin Allah. Su ne gurinsu yana nan a masallacin annabin Allah. In ka ce a nuna maka gurin ashabu suffa, za a nuna maka shi. Bayan makabartan annabin Allah akwai gurin. Nan suke zama a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya karantar da su alkur'ani. Da ya karantar da su, sai wani ya ga wato abin da ya yi ya burge, sai ya ɗauki kwari da baka ya bashi. Sai ce ga wannan na baka tukuici na wannan karantar da mu da kai. Sai ya yi fatawa wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabin Allah ya ce in za ka karɓi kwari da baka daga wuta, to ka karɓi wannan kyautan. Wanda wannan hadisi, kamar yadda na faɗa, akwai malamin da suka raunana shi, akwai wanda suka hassana shi. To amma waɗanda suke gani kamar Abu Hanifa, shi yana ganin haramcin mutum ya karɓi wani abu na ya karantar da wani abu na addini, musamman Alƙur'ani, saboda ana son a nemi lada ne da shi. Kamar ka ce ka yi wa mutum sallah ya biya ka, ko ka yi wa mutum azumi ya biya ka. Yanzu ka ce ni azumi ya dame ni, don Allah bari in ɗauki hayarka zan biya ka, in kai azumi na zan biya ka, ko ni waɗannan sallolin da Allah sallah na na gobe, da Allah nawa za ka yi min sallan asubahi? Sun ce to haka Ƙur'ani, ka karantar da mutum, to kaman ka ce ya yi maka sallah ne ka biya shi, ko ka yi sallah ya biya ka. Amma dai batun a biya mutum, la shakka abin da jamhurin malamai suka tafi akai ya inganta, wato ya halatta. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, asalinsa hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda ya zo hadisin Abdullahi bin Abbas. Lokacin da waɗansu sahabban manzon Allah suka yi tafiya suka zo wani gari, suka nemi a karɓe su a matsayin baƙi, mutanen garin suka ƙi, suka fita wajen gari suka sauka suka kwana. Allah da ya zo ya kwatan musu hakkinsu waɗannan sahabban, Allah ya turo wani kunama ko maciji ya tsari sarkin garin, kuma ba gama gari ba, sarkin garin ya je ya tsara. Suka yi maganin duniyan nan Sarkin nan kamar zai mutu, ba abin da ya magance masa wahala da dafin da ya same shi. Sai waninsu ya ba da shawara ce, ko za mu nemo waɗannan mutanen da suka sauka wajen gari ne, ko Allah ya sa akwai wani wanda zai iya magance mana wannan matsalan sarkin namu. Da suka je suka bijirar masu da hali cewa to sarkin gari fa yau muna cikin tashin hankali, sarki fa yana cikin rashin lafiya, ko akwai mai magani a cikinku? Sai Abu Sa'id ya ce akwai wani cikin sahabbai, sai ce eh, wanda ba mu san yana shi likita ba ne ko yana ruqiya, ba mu san shi da wannan ba. Ka san yau mutum sai ya kama shago na ruqiya, ko ba haka ba? To shi ba mu sani yana yi ba. Shikenan sai ya ce eh. Shikenan sai aka taho da shi. Kafin ya zo sai ya ce to sharaɗi, su ɗin sun kai mutum 30. Ya ce to wallahi ba zan masa maganin nan ba sai mun yi sharaɗi da ku abin da za ku biya. Suka ce a shirye muke, ko nawa ma ku faɗa, ga Allah zai kwato masu hakkinsu. Ce to raguna 30 za ku biya. Suka ce a raguna 30 kaɗai mun ba ku. Ya je ya karanta masa Fatiha ya tofa masa, sai ya tashi kaman bai taɓa yin ciwo ba, ya warke. Suka karɓi ragunansu suka kora su, suka zo Madina suka ce to amma fa kar mu yadda mu taɓa kuma sai mun nemi fatawa a gurin manzon Allah, kada mu ci wani abin da bai dace ba. Suka yi fatawa wa annabin Allah, ya ce ni ma ku raba da ni a ciki. Sai yake ce a riwayan Abdullahi bin Abbas, inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitab Allah. Ce mafi alkhairin abin da kuka karɓi wani abu na biya a cikinsa shine littafin Allah. To da wannan ne su Malik, Shafi'i, Imamu Ahmad da sauransu suka ba da fatawan halaccin mutum ya karanta da Alkur'ani a biya shi, amma kar ya riƙe shi a matsayin me shine abincinsa. Ana fahimta? Inda hali ya karantar yadda yanzu ake tafsirai, wa in kana alhamdulillah mutane suna ƙoƙari wallahi. Waɗansu kuma gaskiya tafsirin wani hanyar akala ne. A ga masallaci sun shiga tashin hankali abin da za su haɗa don mai tafsirin da zai zo musu. Babu laifi, ba ina kushe hakan ba ne. Kuma tunda mutane su ma ba sa ba da taimako sai a wannan lokacin. Eh, za ka ga malami yana ta kai kawo. Da can me yasa malamin suke kirkire kirkire ne? A ce sai an ba da na ɗaurin aure, sai an ba da na suna. Duk waɗannan saboda an watsar da al'amarinsu. To su haka za su mutu ne? To amma kuma su nemi sana'a amma fa. Ana fahimta? Saboda haka akan wannan aka gina wannan wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Sa'an nan ka sani wallahi ladanka na ilimin da Allah ya maka na Alqur'ani, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Duk abin da za a biya ka bai kai irin ladan da Allah zai baka ba. Saboda Allah ya ce harafi ɗaya na Alqur'ani in ka karanta kana da lada 10. Kuma annabin Allah ya ce mafi alkhairin ku wanda ya karanta Alqur'ani yake karantar da shi. Saboda ka ba abin da ya kai shi. So duk abin da za ka ɓoye kai bawan Allah, dan kana kallon idan ka faɗi gaskiya za a cire ka a inda kake, ko za a hana ka abin da kake samu, to ka sani ka yi asara, ka kaskantar da kanka, ka taɓi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum la fariqan yalwuna, sashi daga cikin Ahlul kitabi ko masana suna karkatar da harcensu ga abin da annabin Allah ya ce sai su yi masa kuskurima.
Su ɓata fassaran, su karkato da fassaran don ya dace da abin da ake so. Yalwuna alsinatahum min alkitabi, don a yi tsammanin cewa haka abin yake nufi Alƙur'ani, ko kuma su kawo abin da ba haka ba ne su ce haka yake a littafin Allah. Duk don me? Don abin duniya. Shi yasa na faɗa wancan hadisin Ka'ab bin Ujra, annabin Allah ya cika shi da cewa ya Ka'abu, ka san duk jikin da ya ginu da haramun wuta ya fi cancanta, saboda ba abin da zai sa mutum ya shiga gurin basarake ko wani shugaba ko wani mai jagora ko wani mai faɗa a ji, ya goyi baya akan ƙaryar da yake ya faɗi ƙarya, ka san ƙarya ne, sai dai ka daɗa cewa ranka ya daɗe, haka abin yake. Ka san ya zalunce su, ka ce sun cancanta. Wallahi saboda yana kallon Dala'ilul Khairati. Kun san Dala'ilul Khairati ko? Waɗannan tsofaffin guda biyu, ka san haɗa ka da su an haɗa ka da matsala. Tsofaffin nan guda biyu, kun san su ai? Akwai wanda baya son su ne? Wallahi ana son su. Wanda ake kiransu attaqwa hahuna. Waɗannan su ne fitinanmu wallahi. Allah ya samu dace. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sai ya ce wa iyaya fattaqun, ni ya kamata ku ji tsoro na. Kun ga da yake magana akan malamai sai ya kawo takawa. Ka ji tsoron Allah, ka bayyana gaskiya yadda take, kar ka ɓoye ta saboda wani abin duniya. Ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Ce an samu a Madina Bayahude da Bayahudiya sun yi zina, sai ake son a masa hukunci. To amma ana son a tabbatar ya hukuncin mazinaci da mazinaciya wanda suka taɓa yin aure a addinin Yahudanci. Annabin Allah ya kira malaminsu ya tambaye su, ya ce me hukuncin? Suka ce eh, abinda za mu yi, za mu ɗora su akan, za mu samu wani baƙin fenti mu shafa a fuskansu, sai mu ɗora su akan abin nan, akan doki ko akan jaki, ya dinga yawata da su a gari, ana masu gwalo, mazinata, mazinata, mazinata. Shikenan, wannan shine abin da za a yi musu. Sai ce to ku kawo mani littafin ku, ku karanta mani wannan gurin. Sai suka kira malaminsu wani Ibnu Suriya mai ido ɗaya, ce to ka karanta. Ya ɗauko yana karanta, da ya zo wannan gurin sai ya rufe, sai ya tsallaka, ya ci gaba da karatu. Ya ce ah, daga hannunka, wannan gurin da ka rufe menene a gurin? Sai gashi nan hukuncin da yake littafin, hukuncin da ya tabbata mazinacin da ya taɓa yin aure a jefe shi har mutuwa shine a cikin Attaura. Sai ya dawo ya karanta, sai gashi nan hukuncin yadda yake Alƙur'ani haka yake a gurinsu. Sai ce to me ya faru, me yasa kuke haka? Suka ce eh, mu mun yi ittifaki masana mu ɓoye wannan saboda zinace zinace ya yawaita a cikin manyanmu. Saboda haka in mun ce za mu yi hukuncin, to fa abin zai shafi manya-manya. Saboda haka shine muka yi ittifakin cewa mu ɓoye wannan hukuncin. Wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Saboda haka haka zaka ga lauya, wa taktumuna alhaqqa, ya san abin, ya je yana ta wani bidi-bidi a constitution, a under section, subsection 2, a ta wani turanci tuka da warwara.
Wanda ya iya magana in ya ci galaba shi kenan. Shi yasa annabin Allah, hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, ya ce alqudatu thalatha, alƙalai nau'i uku ne, biyu ɗan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Na farko, jahilin da bai san hukunci ba, ya je yana hukunci da jahilci, to wannan ɗan wuta ne. Na biyu, masani wanda ya ɓoye saninsa ya yi hukunci da saɓanin gaskiya, to wannan ɗan wuta ne. Sai na uku, wanda ya san gaskiya yake hukunci da shi, to wannan shine ɗan aljanna. Saboda haka wa taktumuna alhaqqa, kar ka ɗauka malamin addini kaɗai ake magana da su, kowa ma ya shiga ciki. Duk gaskiyan da ka sani ka ɓoye, to kai ma kana da kaso a ciki. Saboda in muna magana a nan, kar ka ɗauka su malam wane ake magana da su. Kai ma akwai gaskiyan da ka sani, an zo ana bincike, ka faɗi gaskiya. Ba abin da zai tseratar da kai a rayuwa irin gaskiya. Ka'ab bin Malik ba abin da ya tseratar da shi illa gaskiya, da shi da ɗan uwansa guda biyu, su ukun nan da Allah ya zayyana labarinsu kuma ya yi umarni ya kira muminai su yi koyi da su. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Saboda haka ya faɗi cewa wa taktumul haqqa wala talbisul haqqa mene wa iyaya fattaqun, kuma gare ni kaɗai ya kamata ku ji tsoro, kar ku ji tsoron wani wajen bayyana gaskiya. Sai ce wala talbisul haqqa bil batil, har yanzu kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya, ku yi wa ƙaryan kuskurima, ku cakuɗa shi, kada ku yi haka. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, ai wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, ku bayyana shi. Talbisul haqq zai yi Alkur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ta ya za ku cuɗa ƙarya a ciki wajen fassara, ku fassara shi da abin da ku kuka ga dama, ku karkatar da ma'anan Alkur'ani zuwa ga abin da ku kuke so, saɓanin yadda annabin Allah ya fassara ko ya fahimta ko magabata na gari suka fahimta. Wannan cuɗanya gaskiya ne da ƙarya, cakuɗa gaskiya ne da ƙarya, yaudara ne. Wala taktumul haq, kada ku ɓoye gaskiyan, kamar yadda muka kawo wannan hadisin abin da Yahudawa suke yi. Gaskiyan gata a tsallaka ta, a ɓoye ta, wanda ba mai ɓoye abu sai wanda ya san shi. Wa taktumul haq shine Allah ya ce me? Wa antum ta'lamun, alhali kun san gaskiyan ko kuma kun san sakamakon wanda ya ɓoye gaskiya ga abin da yake a kansa. Wa antum ta'lamun, alhali ku kun sani. Sai ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wannan ibada ba ga wannan al'umma kaɗai aka wajabta ta ba kenan, hatta Banu Isra'ila da sauran al'ummomi, kamar yadda annabin Allah ta'ala ya faɗa game da Annabi Musa, wa aqimis salata li dhikri, ko haka ya faɗa game da Annabi Ismail, naw kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Haka Annabi Isa farkon maganarsa, inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati. To sallah, tsayi da sallah Yana ɗaya da cikin ibadu, manya-manyan ibadu da Allah ya faɗi natijansu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mutum, duk wanda zai kiyaye sallah to duk wata amana zai iya kiyaye ta wallahi. Duk mutumin da kaga baya wasa da sallah, wallahi ka yadda da shi a cikin jama'a a lokacinta. Ya zamana duk halin da yake ciki, in dai lokacin sallah yayi, zuciyarsa tana rataye da masallaci, wanda annabin Allah ya ce sab'atun yudhilluhumullah, nau'in mutum bakwai da Allah zai saka su a inuwa ranar da ake wahala. Akwai me? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye a masallaci, wadda masallaci a ko da yaushe in ya fita yana rataye yaushe zai sake dawowa don wata sallar. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudu wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati. Sai da sallah ga natija, kuma sai da sallah yana hana talauci. Ya tabbata a Mu'jamut Tabarani, hadisin Abdullahi bin Salam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in talauci ya dame shi a gidan shi yakan umarni iyalansa su tsaye da sallah, su kiyaye sallah. Ya karanta me? Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ya tabbata sunan na Abi Dawud, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga damuwa yakan ce wa Bilal, kai ka natsar da mu da sallah. Sallah tana kau da damuwa. Saboda haka duk waɗannan in ka shiga matsala, wallahi ka yi alwala, ka yi sallah, ka roki Allah, sai ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Shi yasa aka haɗa istikhara da me? Da sallah. Idan ana fari, sallah. Idan rana ta samu matsala ko wata, sallah. A rayuwarka sallah, in ka mutu ka tsaye da sallah kafin a sayar da ita a kanka. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana aikata alfahsha da mummunan ayyuka. Wanda ya tabbata Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Akan wannan aya an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wani mutum, ana ganin shi yana kiyaye sallah amma ɓarawo ne, ya yi sallolinsa amma yakan je ya yi sata. Suka ce, annabin Allah, to yaya abin yake? Yace in dai ya ci gaba da sallah, sallah sai ta hana shi sata. Sallah wanda ake kiranta sallah fa da natsuwa da sanin ya kamata da yi sallan aqim, wanda ake ce aqimu ba sallu ba. Shi yasa an ce fawailul lil musallin, ba inda aka ce alqur'ani sallu kaɗai. Wa aqimis salata li dhikri, ba inda aka yabi mai sallah kaɗai. Duk yabo ga mai sallah, wanda yake tsaye da sallah ake yabonsa. Amma mai sallah, masu sallah suna da yawa, amma me ba su da sallah. Shi yasa ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Saboda sallan da ake nufi a nan, sallah wadda kai kanka ka san a natsai kake, ruku'i da sujada ba gib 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 an gama ba. Saboda haka ɗan uwa, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata. Sallah hakkin Allah ne. Saboda ka so da yawa Allah yakan hada hakkinsa da hakkin bayi.
Ku ba da zakka, ba ku cire zakka ba. Masu cire zakka kila suna da yawa, amma masu ba da zakka ba su da yawa. Shi yasa aka faɗi amfanunta shine ba da ita ɗin, ka isar da ita ga wanda suka cancanta. Ba a ce akhriju zakata ba. Shi yasa Allah ya ce wa annabin Allah, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga dukiyoyinsu zakka, tutahhiruhum, wanda wannan kana sarkaka su ne da ita, wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wa atu zakka, ku ba da zakka. Wanda ba da zakka, la shakka zakka ba kowa ne aka ɗora mashi ba da zakka ba, sai wanda waɗansu mutane ne ƙayyadaddu, wanda akan dukiya ƙayyadadde kuma wani adadi ƙayyadadde da kuma wani lokaci ƙayyadadde ake ba da shi. Haka ne ko ba haka ba? Kaga sallah akan kowa take, wanda duk halin da mutum yake ciki ba a sauke masa sallah ba, matuƙar yana da hankali. Ba a sauke ba, duk ciwon da kake da shi in kana da hankali ba a ɗauke maka sallah. Sawa'un ka iya alwala ko baka iya ba, ka samu yin taimama ko baka samu ba, dole in lokacin sallah yayi ka yi shi a duk halin da kake ciki. Amma zakka la shakka wani hakki ne da aka ɗora cikin dukiyan bayi, wadda kuma bayi ne suke amfana da wannan hakkin, talakawa. Saboda ya zama na wannan dukiya ana jujjuya shi, masu kuɗi suna amfanan talakawa, talakawa suna son masu kuɗinsu, suna masu addu'a, suna masu fatan alkhairi. Ba su ganka da babban ƙaton gida da babban mota, ya zo yana hamma, sun jera layi a gidanka suna jiran ka ba su kosai. La shakka duk yadda kake baki isa ka wata ta mutane ba, baka isa ba, amma ka tabbatar ka ba da hakki, ka nemi kuma wadda suka cancanta ka ba su. Allah ya sake ka warka'u ma'ar raki'in, ko? Ko? Wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Sallan sai sake kawo ta saboda muhimmancin wata gaba a cikin sallar, ita ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i, shine sallan jam'i. Wanda duk wata ibada ta Allah haɗaka ne, babu ibadan da aka ce kai kaɗai ka yi ta. Kaga sallah dai kai kaɗai za ka yi, amma an so ka yi ta a cikin me? Saboda mutane za su yi maka shaida a kanta. Amma kullum ka ware a gidanka kake sallah, ga masallaci ga makwabcin masallaci, wannan baya sallah. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Yazid bin al-Aswad, game da mutum guda biyu da sun yi sallah a unguwansu suka zo masallacin manzon Allah suka tare ba a yi sallah ba, aka yi sallah suka zauna a waje. Bayan an idar da sallah, annabin Allah ya gansu a zaune inda da suke, sai ya kira su, sai ce, ya aka yi ba ku yi sallah tare da mu ba? Suka ce, annabin Allah, mun riga mun yi sallah a can unguwanmu cikin jam'i. Ce, in kun yi sallah a unguwanku ko zo masallacin da ba a yi sallah ba, ku shiga ku yi sallah tare da su. Ya zama muku nafila, kuma wannan ya kare ku daga zargi a ce ba kwa sallah, ba kwa son ku bi su sallah. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ce warka'u, ku yi ruku'i. Kuma duk a ƙa'ida, duk wata ibada da aka ambace ta da wani ɓangaren ta, ɓangaren ta ya wakilce ta, to wannan ɓangaren rukuni ne a wannan ibada. Kenan ruku'i yana cikin rukunin sallah, shi yasa aka kira, aka laƙaɓa wa sallah ruku'i da sujada. Ana fahimta? Saboda haka Allah ya yi umarni a yi shi a cikin jam'i, a cikin mutane. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi waɗannan ayoyi. Muna da sauran minti nawa? Minti 5. To ina ga bara mu shiga bayanan da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi yayi ba na tafsirin waɗannan ayoyi, lura da abin da ya rage mana na lokaci, kuma watakila za mu dakata yau da tafsirin.
Lura da gobe za mu fara tahajjudi, wanda muna bukatan ƙarin reserve na power. Don ina jin ƙarfe 1 za a rinka farawa ko a nan masallacin. Kaga idan muka yi tafsiri zuwa ƙarfe 10, ka koma ka take cikinka, ka kuma nemi gado, kaga shaidan kuma sai ya ce, in ya buga maka waɗannan turaka guda uku a kanka, ya ce maka lailun tawilun, kafin ka farka sai dai ka ji Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kaga kai an tafi an barka ko? Koya kuke gani? A tsaya yau ko? Wanda na lokacin minti 30. To ai dama gobe ne dama za mu rufe gaba ɗaya ma. Ah. Tafsiri za mu ci gaba, ba wai ya tsaya kenan, mu ba tafsirin Ramadana kaɗai muke yi ba. Mun ɗan ƙara ne saboda alkhairin Ramadan. Amma in an yi sallah za mu ɗora mu ci gaba, insha Allah ta'ala. Gaskiya dama tsarin akan gobe ne, sai na tuna ashe goben ne za a fara tahajjudi. To shi yasa sai da nake fitowa ne na duba na ce, a ashe nan yau 19 gobe 20, cikin ranakun da ake tsammanin Lailatul Qadri din daga daren gobe ne. Saboda haka a yi haƙuri, insha Allah ta'ala, abin da muka faɗa a ciki da abin da darussan da muka ɗauka, Allah ya amfanar da mu. Abinda muka yi kuskure, wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, mu ba ma'asumai ba ne, Allah ya gafarta mana. Wanda watakila a cikin bayani ko ya ga ba yi masa daidai ba, to ya yi haƙuri. Shi karantarwa haka yake, wai su magiyan me? Yawwa, saboda haka za ka ga wani abin ana faɗa za ka ce, to wannan kan da ni yake yi ne. In ko aikin alkhairi ne aka faɗa a kanka sai ka ji kai, a ci gaba, kar a tsaya, saboda an hau layi na. Haka ne, saboda haka la shakka wannan karatun shine zai tarbiyyantar da mu, shine zai ɗora mu akan daidai, shi zai jawo mana yaddan Allah, shine kuma zai sa mu yi addinin mu daidai, mu bauta wa Allah akan daidai. Kuma da shine za mu iya gane waɗanda suka kuskure hanyar Allah, saboda mu kauce wa kuskuren da suka yi, mu gane waɗanda suka yi daidai bayan Allah da ya ɗaukaka su, ya ba su tukuici, ya sakanta musu da alkhairi, mu yi koyi da su mu ma. Kuma haka ne za mu fahimci waye Allah wanda ya cancanci mu bauta masa, kuma dan me Allah ya cancanci a bauta masa. Duk a cikin karatu ne za mu fahimci wannan. Kuma da karatu ne za mu samu saukin rayuwa. Duk wani bala'i da fitina, idan muna karatu za mu fahimci Allah ya mana ni'imomi da yawa da ya kamata wani abin ma ba sai mun damu da shi ba. Saboda ƙila waɗanda suka gabace mu sun samu irin jarrabawar da tafi tamu, amma suka yi haƙuri kuma Allah ya musu mafita. Saboda haka wannan, mun ji har yanzu yadda aka halicci Adam da irin matsayi da Allah ya masa, ɗaukaka da ya yi masa akan mala'iku ta hanyar ilimi ne, wanda wannan abin da yake gwada mana kana son ɗaukaka fa alaika bil ilmi, ka lizimci ilimi, Allah sai ya ɗaukaka ka. Kuma ya gwada mana babban aduwi, maƙiyinmu na bayyane da ɓoye shine Iblis, shaiɗanu da rundunansa, wanda mun ji asalin adawa yadda ta faro. Sa'an nan a ciki muka ɗauki darussa na duk mutumin da ya maka laifi, in za ka masa uquba, to ka tabbata in fursuna za ka kai shi ka masa tanadi wanda ya dace.
In koransa a gari za ka yi, ka tabbata inda zai tafi ba zai je ya wulakanta ya kaskanta ba. Manufarka na masa wannan don ka gyara shi ne. Sa'an nan mun fahimci in ka yi haka, danginsa da iyalansa wanda da shi ne yake ɗaukan nauyinsu ya dawo a kanka kai wanda ka masa wannan uƙubar. An fahimci wannan? Sa'an nan mun ga muhimmancin jagoranci. Shi rayuwa baya yiwuwa ba tare da jagoranci ba. Duk mutane wanda ya kai ga wanda ba mu yi ishara a kare shi ba, annabin Allah, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah ya ce idan kuna tafiya ku uku, to ku naɗa ɗaya ya zama shine shugabanku, saboda muhimmancin shugabanci. Shi kuma shugabanci abin da ake so ya yi hukunci da tun da shi yana tsayuwa ne a madadin Allah, khalifatan, don ya aiwatar da dokokin Allah ne. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Saboda haka shugabanci wani amana ne mai girman gaske. Shi yasa aka fara kawo Banu Isra'ila. Allah ya ba su mulki wanda ya sanya masu mulkansu ma annabawan Allah ne. Annabi Musa ya tuna masu irin baiwa da Allah ya musu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Saboda haka ko da yaushe mu tuna da ni'imomin da Allah ya mana. Ka daina tunanin kullum kai kana cikin kaskanci, kana cikin wahala. Wallahi duk yadda kake, in ka kalli kamar yadda annabin Allah ya mana ishara hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, abin da ya shafi duniya, ka dinga kallon wanda yake kasa da kai. Duk lokacin da ka kalli kai, wallahi sai ka san cewa kai mai kuɗi ne, kai kana da shi. Amma duk lokacin da sama kake kallo, inda ake son ka kalli sama, ka kalli bayin Allah na gari. In kana aikin alkhairi, ka kallo sahabban manzon Allah, sai ka ce ashe kai kan fa an tafi an barka. Amma abin duniya, abin da kake son a kalla, duk lokacin da kai da Caroline kake ci, a yanzu kana cin me? Ah? Kana jin Jamila, wani Jamilan ma baya iya, sai faro, faron ma wani baya iya, sai me? Ah? To wallahi thumma tallahi akwai wadda bai da ko ɗaya a ciki. Kwanaki an nuna wata kwa Nijar ne tana suna zaɓe waɗansu ganyaye, shi suke ci, wani tafasa, wanda wannan ba ga kai ba, ga iyalai, hatta iyalai. Yanzu sallah muke fuskanta, wani yana nan ana jiransa ya yi kayan sallah. Yo bara yadda kake bara haka kake a bana, yanayin da muke bara a bana haka muke. Wani gonan da la yake nomewa ma an zo an yi gini a gurin. Kaga shi kenan. Saboda haka kullum yan uwa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, musamman matasanmu. Matasanmu mu daina ruɗan kawunan mu, mu nemi sana'a. Kar ka je kana mining, kana kwance kana mining har ka fashe ba ta fashe ba. Kana Bitcoin. Wallahi Allah ya mana baiwa, sana'a in kana yin ta za ka samu mafita, za ka samu rufin asiri. Saboda haka ka nemi sana'a matashi, ka yi ƙoƙari ka yi dogaro a kanka. Allah ya maka baiwa, kana da ƙarfi. Allah ya mana baiwa, ka mu akwai inda za ka je ka samu sana'o'in da za ka yi. Ba zai yiwu ka fita Muda Lawal tun safe ka ce ka rasa abin da za ka yi.
Mu daina zamowa masu matattun zuciya. Annabin Allah ya gina sahabbansa akan wato dogaro da kai, wanda a kullum abin da yake ce musu, da ka je ka roki mutum ya baka ko ya hana ka, ya fi abin da ya fi maka alkhairi ka ɗauki gatarinka ka shiga jeji ka saro itace. Ban ce a je a ta sare bishiyoyi ba fa. Sai wani malamin shi ya ce ana hana sare jaji, ya je ya ce a tsare jeji. A ba shi nake nufi ba. Abin nufi ka nemi sana'a. Gashi nan teli ne su menene yanzu ko ina Allah ya baza dukiya wallahi. Zaka ga mutum ya ɗan ɗebo kasa ya ce maka akwai dukiya a nan gurin. Ana ta yi, sai dai matsalar matasan suna samun kuɗin su yi masu kisan kiyashi ba manufa. Shi yasa da sun rasa kuɗin kuma sai a shiga wani hali. Allah ta'ala muke roƙo, yanayin da muke ciki na tsaro Allah ya kawo mana ƙarshensa. Shugabanninmu Allah ya shirya mana su. An yi kiraye-kiraye ga shugabanni game da abin da ya shafi aikin hajji, wanda wannan ɗaya daga cikin rukunai ne, babban rukunai. To an yi kiraye-kiraye akan karin da aka samu su ji tsoron Allah su sassauta. To amma abin da ya fi shi shine abin da mutane za su rayu da shi. Shi aikin hajji yanzu wanda suka biya, in ka dubi kashi kusan 70 za ga wanda suke maimaitawa ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu jami'an gwamnatin da za su kwashe su tafi, wani kowane shekara sai ya yi aikin hajji. Saboda Allah me yasa ba zai haƙura ba a ba wanda ba su taɓa zuwa ba? Ko kuma dukiyar a karkata a yi wani abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Saboda haka wani abin yana bukatan a yi masa dirasa da hangen nesa a ciki. Ko da ana ce a sassauta, to a dubi kuma tun da shi aikin hajji Allah ta'ala ya gina shi ne akan istita'a, iyawa. To amma kar ka zama sanadiyan hana mutane kuma. In akwai daman da za ka samar wa mutane sassauce su soke wannan farali, ka yi. Amma kai in baka samu ba saboda ƙarancin abin da kake da shi, kar hankalinka ya tashi. Allah ba zai tambaye ka akan aikin haji ba saboda baka yi aikin haji ba in baka da hali. Amma asalin abin da aka ɗora wa shugabanni daga cikin manyan abubuwa, su kula da abin da ya shafi rayuwan al'ummar da suke jagorancinsu da kuma tsaronsu da addininsu. Saboda haka Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, Allah ya ranganta mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gamdakatar a wannan Ramadan, ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana, ya sanya mu a cikin ‘yantattu, ya zubo mana albarku ta ko'ina a kan kawunanmu da iyalanmu da ‘ya'yanmu da gidajenmu da unguwanninmu da jiharmu da ƙasarmu gaba ɗaya da ƙasar musulmi gaba ɗaya. Malumanmu kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan sadaukarwa da suke na karantar da al'umma a cikin wannan wata, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Da wannan ne, da waɗannan ‘yan bayanai nake cewa assalamu alaikum wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban sani ba ko akwai wanda yake da wani ba. Sun tsaya suna kulawa da masallaci, da suna kulawa da wanda suke kulawa da masallaci, da wanda suke jagoranci a masallaci. Amma sirru ne, ba zan faɗa ba. Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkan wanda suka ba da gudunmuwa, da duk wanda suke zuwa sauraro, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Na'am, to ban sani ba. Na'am. Ba wani abin nan? To alhamdulillah. Kamar wani ya ce yana da wani abu. Ok. Na'am.
Alƙalin da ya kasance kafiri ne, sai ya mummunan hukunci.
A babin faɗan gaskiyar nan da ɓoye gaskiya. To irin waɗannan ya hukunci dan ni ta shafe ni.
Kafurcinsa ya fi wannan muni. Duk wani laifin da zai yi, kafircinsa ya fi shi muni.
An kore shari'a ta. Aka koma daga baya aka narka kuɗi aka dawo da ita baya. Ni ta shafe ni direct.
To kai aka cuta ko?
Ya cuta ba. Amma kafirai ne ga.
Ai shi arne arnancinsa ya fi kome muni. Amma ita gaskiya kuma duk wanda ya rashinta za ta shafe shi. Saboda ka kai ka gode wa Allah. Ni abin da na ɗauka ƙa'ida a rayuwata, in dai aka cuce ni nakan yi farin ciki. Abinda nake gudu a rayuwa in cutar da mutum, mutum ya ce na zalunce shi, wallahi wannan ya fi ɗaga min hankali a rayuwata. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. To ina ganin wannan shi ne. Allah Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a tahajjudi insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.